A'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Liman ya fara da godewa Allah wanda ya halicci zamani, ya ce Allah shine zamani kuma shi yake kawo zamani, wannan ya zo ya shuɗe, wani ya biyo bayansa. A cikin haka har waɗansu ayyuka da aka gabatar suke daɗa maimaituwa, kamar yadda hajji ma yake maimaituwa, wanda shi ma hajji ginshiƙi ne mai muhimmanci a cikin ginshiƙai na addinin musulunci. Yake wa alhazai murna da fatan alkhairi da cewa dukkaninsu sun zo ne daga gurare daban-daban domin su amsa kira wanda Sayyidina Ibrahim alayhi salam ya faɗa, kamar yadda Allah ya umarce shi, wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Kai kiran mutane su zo su aikata hajji, in kai za su kirawo, za su amsa kiran ka su zo maka a tafe akan dabbobi wa'inda suka ɗakale saboda nisan tafiya. Amma kuma ba wani abu ne ya kawo wa'innan alhazai ba sai domin shauƙi ga wato biladil haramain sharifain, domin shauƙi su yi ziyara a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan su gabatar da hajji da umara a masallacin harami na Makka. A lokacin da suke wannan, suna masu zuciyarsu guda ɗaya, ubangijinsu ɗaya, alƙiblarsu ɗaya, sallarsu ɗaya, limaminsu ɗaya, babu bambanci na launin fata ko harshe ko matsayi ko muƙami ko kuma dukiya. Dukkaninsu sun saka kaya iri ɗaya, manufarsu ita ce guda ɗaya, ita ce neman samun yardar Allah Maɗaukakin sarki. Liman ya gode wa Hadimul Haramain Sharifain da irin hidima da yake gabatarwa domin sahalewa alhazai, ya yi masa fatan Allah ya saka shi da alkhairi. Sannan kuma ya daɗa yin bayani cewa wannan abin da alhazai suka aiwatarwa a cikin wa'innan kwanaki na hajji suna nuna mana cewa addinin musulunci guda ɗaya ne duk duniya, kuma addini ne da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira dukkanin musulmai ba tare da wani bambanci ba. Kuma addini ne da ya nuna cewa babu bambanci tsakanin fari ko baƙi ko tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba, sai da me? Sai da tsoron Allah. Kuma addini ne da yake nuna sabo a tsakanin mabiya cikinsa, wanda da za ka bayar da dukiya ga baki ɗaya domin ka haɗa kan mutanen duniyan nan ba za ka iya ba, amma idan dukkaninsu suka yadda cewa addinin nan suke bi, Allah suke bi, to sai kaga sun haɗa kai. Shi yasa liman ya karanta wannan aya, wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Haƙiƙa Allah ya sanya sabo a tsakanin zukatansu wanda da za ka kashe dukiyar duniyar nan gaba ɗaya ba za ka iya wato samar da sabo a gare su ba. Sannan kuma addini ne na salama da aminci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna Allaha huwa salamu wa minhu salam. Sannan kuma Allah subhanahu wataala shi kansa ya faɗa, fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Wa'inne jama'u ne suka cancanci amana da aminci in kun sani? Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbasu imanahum bi zulmin. Haƙiƙa waɗanda suka yi imani kuma ba su sa tufafin imaninsu da zalunci sun cuɗanya shi ba, haƙiƙa ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wa'innan haƙiƙa su ne suka cancanci amana da aminci a wurin Allah, kuma su ne waɗanda za su samu shiriya a gurin Allah. To ashe kenan duk wanda ya riƙe wannan addinin musulunci zai zama cikin aminci da amana a rayuwarsa ta duniya lahira gabaki ɗaya. Kuma liman ya bayyana cewa bambanci tsakanin Alhaji da wanda ba Alhaji ba a cikin sha'anin wannan sallah shine, shi Alhaji ranar Arafa zai tafi filin Arafa. Idan ya je, idan rana ta gota azahar ta yi, to sai ya miƙe ya kama yin addu'o'i. Kuma liman ya ce khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan zai ci gaba da wannan addu'o'i ne har zuwa sai sanda rana ta faɗi, sannan ya ci gaba da ibadarsa ta hajji. Shi kuma wanda ba Alhaji ba, ibadarsa tana farawa ne daga ketowar alfijir ta ranar sallah, kashi garin Arafa kenan, wanda zai tashi yana zikiri, sannan ya shirya ya je sallar idi, sannan ya dawo ya zo ya layyarsa idan Allah ya hore masa, ya kuma yi farin ciki ya gode wa Allah, kamar yadda Allah ya faɗa, faskurullaha ala ma razaqakum min bahimatil an'am. Wato ku ambaci Allah, ku gode masa akan abin da ya azurta ku na wa'innan dabbobi na ni'ima, domin shi cin nama kamar yadda ɗan adam ya saba al'ada yana sanya farin ciki a cikin zuciya, kuma duk lokacin da ɗan adam ya farin ciki, to farin cikinsa baya cika har sai ya haɗa da cin nama. Shi yasa Allah ya zaɓa mana cewa ranar wannan sallah mu yanka, mu ci, mu bayar, mu kyautar, mu sadaukar. Allah ya sa mu dace.